Girma manyan shehunan malumma, lasiyama babban ɗan uwana, sahibina Sheikh Said Sukairij Sha'udu Koki, sauran malumma da idanuna yake kaiwa kansu da waɗanda idanuna ba zai je kansu ba, assalamu alaikum wa rahmatullah. To yan uwana, da farko Saidi Fatu, idan protocol ya zo kana so ka gabatar da wani, sai ka nemi uzurin na layi. Ta ga maulidin mutumin kama ka na tashi ne wannan maulidin, inda na zo ba na tafiya. Akwai haƙƙin jiwa a nan. Ni ba ni zuwa in ce a gabatar da wani gaba, amma kuma kakka zo kai na ka tsallake, kana tsallake ne tashi da tafiya. Shi ne shari'a.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Ya kamata a nemi uzurin na zaune, tunda haƙƙinsa ne, alal aƙalli sharif, ko ba haka bane ba?
Dan gidan Annabi.
To ai mana uzuri za mu, ko ba ko minti ɗaya ne kuwa, sharaɗi ne na uzuri. Sai haka sai yi fatu for the next time. Maulidin Kurna ma haka kai, kawai na ji ka ce da izinin shehu ne, kuma na tashi tafiya ko ba haka bane? Kuma wala Allah yanzu ka ce ni kake so ka ji na yi magana. Kaga ya kamata ko dan gaba sai a kawai ɗaukar uzuri ne, ko ai ba za a ce ba za a yi ba, amma dai aka ɗau uzurin an nuna an san abin nan. To wani maudu'i aka bani faka ɗaiɗe, kuma ba zan iya shi ba gaskiya saboda ainihin girmansa. Sai dai ni in yi iya abin da zan iya na 'yan koyo. Mutane zato suke mana na alkhairi. Yawa, to Maulana, isa lafiya, isa lafiya. Zato suke mana na alkhairi, kuma ba mu kai inda suke kai mu ba, sai dai fatan alkhairin da suke mana. Sadaka muna neman uzurin kunnuwa da zukata in sun ji abin da yake ba shi ne daidai ba. Shi Malam Sukairij ya yi jawabai a cikin lamarin Manzala sallallahu alaihi wasallam waɗanda sun ja hankali na sosai, kuma lamari ne wanda ya kamata mu mai da hankali a kansa, lamarin shugabanmu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hakika mun sami wani rabo wanda mu kanmu ba mu san girmansa ba, shine saka mu da Allah ya yi ƙarƙashin tutar Annabi Muhammadu. Wannan rabo ne wanda baka san iyakacin ƙarshen falalarsa ba da girmansa. Da a ce ba mun san girman Annabi ko da haka, to za mu iya gane girman mu da muke tare da Annabi. Ko har arnan zamanin Annabi, mushrikan zamanin Annabi ba iri ɗaya suke da sauran arnan ko mushrikan sauran zamanin ba.
Haka yake jika.
Ko ba haka ba ne ba? Tunda mutanen Annabi Lot an halakar da su, mutanen Annabi Salih, mutanen Annabi Hud, ko kowa in ya saba sai Allah ya turmuje su. Amma da suka zo su kafiran mushrikan zamanin Annabi, cewa suka yi kuka ce a halakar da mu. Allah ya ce ka ce musu ba irin kafiran al'ummar da ake halakarwa ba.
Subhanallah.
Ko haka ba ne? Wa ma kana Allah li yu'adhibahum wa anta fihim, ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Ya Rasulullah, ka ce musu Allah ba zai taɓa musu azaba ba matuƙar kana cikin su, matuƙar suna istighfari, kuma Allah ba zai taɓa su ba. Ashe izan kafiran mushrikan da suke cikin wannan al'ummar ba iri ɗaya suke da sauran mushrikan ba, tunda sauran suna taɓa Allah, Allah yake bindige su. Amma mu gashi anan komai an yi, amma an ce mu ci albarkar Annabi.
Subhanallah.
Ai kamata a ce da arnan da musulman ma za mu haɗu mu dinga murna, ko ba haka bane?
Haka yake jikan Annabi.
Mu ringa murna da Allah ya bamu manzan Allah.
Kiyasi ɗaya nake yi wanda shi ne ni ya fi ƙayatar da ni kuma ya taɓa mun hankali. A ƙarshen mukamin da za a samu a gurin Allah bai wuce risala ba, ko bai wuce nubuwa, risala, ulul azmi ba. To kaga in kaga Annabi Musa yana cikin nubuwar, yana cikin risalar, yana cikin kuma ulul azmi, amma ba wannan abin yake kalla ba. Aka zo wani guri da ya ji Allah ya mamanta shi annabi ne ko mursali ko ba haka ba ne ba. A cikin ma'rifar safa da Allah da saninsa da Allah ya ce to Allah da ma ka sani cikin al'ummar Annabi Muhammad.
La ilaha illallah.
Yanzu malam ya kawo. To wannan wace irin al'umma ce
Subhanallah.
da har annabi mursali ulul azmi yake fatan ya zama cikin ta, kuma bai zaɓi sharadi ba, ba ko sahabi ko Shehu Tijjani ba, a'a, ko da kawai ni ɗin nan common ɗin ɗan unguwa aka yi shi ya burge. In muka auna maganar shi a ma'aunin usul, bai yi zaɓi ba, kawai shi dai a saki ya al'ummar nan take. Shi sa sai shi wance to la'in azani luqyan nabi wasaluhu faqad dama li tazkaruhu wa khayaluhu wa in azani madhu lahu wa sana'uhu faqad tayyamani nurahu wa jamaluhu. شغفت بحب الهاشمي وإنني سباني جمال المصطفى وجلاله بكل أذان.
Zikiruhu wa jamaluhu. Subhanallah.
وفي الذكر مدح المصطفى وكماله ومن قبل في التوراة ذكر محمد وإنجيل عيسى فيه بانا خصاله. ننكسو تمنى كليم الله لو كان واحدا من أمة خير الخلق ذاك مقاله. وإن جاء روح الله عيسى فإنه من أمته تحكي الفعال فعاله. Kana jina shi wace la'in azzani luqyan nabi, idan saduwa ta laqiya in haɗu da kai da ni ya mun wahala da annabi, to ku gaya musu wa wisaluhu da saduwa ta wusuli ta baɗini faqad dama li tazkaruhu wa hayaluhu. Ku gaya musu ambatan Annabi Muhammadu da tunaninsa a cikin tunani, tunanin annabi a cikin tunanina ya dawwama cikina.
La ilaha illallah.
Iman shi za ce hunaka talashar ruhu bil jismi fani, hunaka talashar ruhu bil jismi fani safaniya wa qad fihi ba'da tahaluki.
Subhanallah.
Iman kai ake gayawa, shi Shehu ya wuce Ko haka wani kai ake gaya, in baka je ka zama sahabi ba, ka haɗu da annabi laqiya, in baka je ka yi usuli ba, ka haɗu da annabi a batini, to kakka yadda ambatansa da tunaninsa ya wuce ka.
Subhanallah.
Wa in azzani madhullahu wa sana'uhu, idan yabo da yabo ya mun wahala, faqad tayyama ni nurahu wa jamaluhu. Imana imana hasken Annabi Muhammadu da jamalarsa sun gigita ni. Shukibtu ya ce na ɗimauce na rikirkice bi hubbil hashimiyyi da sanan wai ne saɓani la ilaha illallah. Ga larabci ga soyayya wa Allah na subhanallah. Wa innani sabani, wato in kaje ina malaman larabci ne kaji sabba in gancewa da sabba to shikenan, ko ba haka ba ne ba? To sabani jamalul Mustafa wa jalaluhu, jamalar annabi da jalalarsa sun tafi da imani na. Eh mana Shehu Ibrahim ta ina za kai ayyu Allah ba mu koyi komai ƙarƙashin shehu ba sai san annabi da girman wannan. Ni ita ce magana ta kullum da nake maimaita. Shehu bai koya mana komai sai girmama annabi. Kai an kare na annabi ma kai saka zo gaban shehu.
Jikinka zai gaya ma. Na rantse da girman zatin Allah, mu abin da Shehu ya koya mana ma kawai daga annabi ba kowa.
Gaskiya ne.
Ko ba haka Daga annabi ba Shikenan.
Haka yake. Ba kowa, haka yake. Gaske.
Ko ba haka bane?
Ƙwarai ma kuwa.
Tawahhamtu ayatun nabi fa arabtuhu huwa al-kullu minhu al-kullu laysa aribu. Imana. Imana, na yi tunani. Na yi tunanin baiwar manzon Allah, na dinga kai kawo. Kai, sai na gane huwal kullu, duka annabi ne, minhul kullu, duka daga annabi take. Laysa aribu, kuma ba za a san shi ba.
La ilaha illallah.
Ta ce ni ba na saba wa manzon Allah.
La ilaha illallah.
Falam arda takyiran, ban yadda da sanja addini ba. Walastu mubaddilan, ni ba mai baddala addini ba ne. Ƙarshe fa mazhabu ghayrul hashimi lastu azhabu. Eh mana. In hanyar da ba ta annabi ba ce ba, ni ba za ka gana ba. Ala atasamu bil habli habli Muhammadin. Abadaka aji ku yi riko da igiya, igiyar annabi Muhammadu, rijalan mazan ku, a tfalan da yaran ku, nisan matan ku, mashayikha da tsofaffin ku. In kuka yi haka tafuqu rijalan mudlaji na kadmanu. Tafa wa Shehu Ibrahim. Subhanallah. Ni kadai na san abin da nake ji. Kun ga mun uzuri.
Haka yake.
Ma aje lasifikar in gudu kan in zo kwanan da ba zan iya sha ba. Amma mu wallahi a cikin bin shari'ar manzan Allah ba za mu yi wa halitta uzuri ba. Haka Shehu ya koya mana. Ko ba haka bane ba? Ya ce alinu, ina sauƙin kai, liman ya kaful aminu, ga wanda ya tsaya wa annabi Muhammad.
La ilaha illallah.
Wa inna ni kuma ka gani shadidun wa sa'abun iz uqadu ila al-ahwa. Ga ka'ida, ga larabci.
La ilaha illallah.
Kai ko baka jin larabci ka san an yi larabci. Eh mana, sahibul faidatu tijani. Eh mana. Mu muna san Shehu dan ya cancanta a so shi. Ban san Shehu ma dan dan fati na ne.
Haka yake ji.
Kawai ba yadda zan da shi, dole in haƙura in bi shi in dai dan annabi Muhammadu ne. To ya za a yi? Ya tara ko ina, wallahi ya ce inda baka je ba.
Subhanallah.
Eh, zai zo ya koya wa mutanen Shehu san annabi. In ban da ma bango ya tsage ku kun isa.
Wallahi tallahi. Wallahi kuwa.
Mu ba su san yadda muke zuciyarmu take bugawa akan annabi ba, abinda Shehu ya ɗanɗana mana, ba wani abin, ba wani minti fa mu a abinda Shehu ya koya mana da ba annabi muke tunawa ba. Babu shi. Jama'a mai himma, faida ba ta ragwaye ba ce, faida ta mazaje ce, faida ta malamai ce, faida ba ta common ba ce. Su Shehu Atiku ne fa yan faira. Subhanallahi. Kai, su Shehu Atiku ne fa, ba wai irin ka common din muridi ba, su Shehu Atiku ne muridan.
La ilaha illallah.
Kuma bai ji kaskanci ne ba zama muridin. Ko ba ai ba? Shehu Atiku duk tudunsa bai ji kankanci ne cire hular ba. Shehu Gibrima duk tudunsa bai ji kankanci ne yin noma ba.
La ilaha illallah.
Subhanallah. Saboda wannan sarkin annabi ne ya naɗa shi. In ku annabi ya naɗi, ba wanda ya isa ya kwanci. Kawai mu tafi wajen manzon Allah, a gunsa ake samu. نقلد طه الهاشمي ننفذ أوامره في الكون والكون ننقذ. ألم تدري أن الهاشمي مسامري ومقتبسي مهما تحير جهبزو. ألم تدري أن الهاشمي مساعدي إذا أضرم الهرمان يوما مننفذ. ألم تدر أن الهاشمي مدافع عن العبد مهما قيل فرموه وانبزوا. ألم تدري أن الهاشمي مؤيدي إذا دهل الأقباب إذ قيل فانفذوا فقد فاز أحبابي تنوكس حبهم متى قيل برهام الحديم منقص وقد قال ممدوحي فإني مفوض أموري إلى برهام. Muna bin annabi, in ji Shehu, muna kawai da shi. Wannan fizo awamirahu, muna zartar da umarninsa fil kauni, cikin kauni baki ɗaya, wal ƙauna nunqazu, kuma muna tsamar da ƙauna mun ce ta manzon Allah. Alam tadri, kai abokin zance baka sani ba, annal Hashimi ya musamiri, ni manzon Allah ne abokin zance na. Ba wani zancen da ba na annabi ba wanda nake wa muqaddabasi fadarsa cikin halarsa nake dosanowa. Muhammadu hayyar jihbizu, in wali ya rikice ya gigice, in na kuntso daga wajen annabi na fesa mai.
Subhanallah. Subhanallah.
Shehu Ibrahim, ai ban taɓa wayo Allah na. La ilaha illallah. Muna son Shehu Ibrahim.
Da gaske.
Oh, dan waje bai sani ba ne.
Wannan haka yake.
Bai sani ba ne ba, ko ba haka ba ne ba? Ai bai sani ba ne ba, kuma ba mu neman sa.
Jika.
Mana ba mu neman sa ko ai Shehu ya riga ya faɗa. In za ka zo ka zo. Ko ba haka ba ne? Man sha'a ya atihi qubayla mamati man sha'a nawahu ka ahli shaqai.
Subhanallah.
Wayo Allah na. Jama'a, wai ya kuke jin ku da annabi ne?
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Saboda shi sa ni ban damuwa. Allah kiyaye hanya, an ce ma faira wai kayan gwanjo ne?
Jika annabi.
A wayan ce ma nema ake dole sai ka Allah kiyaye hanya. Ha? Ai su Shehu Atiku ne yan faira. Kuna ji ina maimaita ko? Su Shehu kai kuma waye kai?
Subhanallah.
Wallahi tallahi.
Muna son annabi. Ko ba ma son annabi?
Haka yake, jikan annabi.
Mu ne ma muke son annabi.
Ƙwarai ma kuwa.
Muka san abin da wani mu bai sani ba a cikinsa. Ko ba haka ba ne ba? Mu ne muka san, mu ne muka san,
Subhanallah.
mu ne muka san.
Subhanallah.
تذكرت بل هو للورى كلهم فهم حجر والمصطفى الكرم ياقوت فهو تجلي الذات بل هو عينها وملك العليم هكذا ملكوت. Mu da muka san annabi a nan, waye zai fi muka nan girmansa? Waye zai fi mu sansa? Waye zai fi mu jin tudunsa? Sadaka na mu ba mu yi wa halitta uzuri akan manzan Allah. Abin da aka koya mana kenan, kada mu ga tudun kowa in ba wa ba.
Manzan Allah.
Kullu kabirin indahu. To nemo naka, in kowaye annabi ya fi shi, wannan yaran mu ne tun 1940.
Haka yake, jika.
Ko ba haka ba ne ba? Aka nemo yaran baban ka tukuna. Wannan yaran na baban mu ne. Ko ba haka ba ne ba?
Haka yake, jika.
In kowaye annabi ya fi shi, to yaran waye? To haka ce saki kowa ba.
Shi ma namun ne.
Wai ku ne kuke ta rikicewa, shi sa na ce taro ne na kwaram da hama. Da kwaram ne da hama. A ce ma saki wai ka ce wannan yaran babanmu ne, cewa ya tun 1935 ya nasu khallul hazla wa qafu. Ba duk wanda ba annabi ba ma mu a gurin Shehu hazulu ne shi. Na ma da larabci hazulu aka ce. Khallul hazla wa qafu Muhammadan wa illa tarawna tahrij at-tafaraya. Sau da haka lokaci na ya ƙare. Masu maulidi, Allah saka muku da alkhairi. Ko ba komai dai, ni na yi na jitawa adifar ku. Ni kawai gani kuke ina zance sharif, gani kuke kawai ina yin magana, ni kuma ba ku san abin da nake ɗanɗana ba. Wani zaƙi ne wanda wani mu bai isa ya same shi ba. Ko ba gama ne?
Haka yake.
Wani almajiran Shehu baya jin wannan daɗin, ko Mu abin da yau ya koya mana ma, in muka ɗanɗana zuma muka ji tsau, tuna mana Annabi Muhammadu.
Haka yake jika.
Kada mu tuna zuma don ba ta da tasiri, ko ba haka bane? In muka ga masoyi mu tuna Annabi, in muka ga maki mu tuna Annabi. Haka yau ya koya mana. In mun girma mu tuna Annabi, in mun faɗi mu tuna Annabi, in mun samu mu tuna Annabi, in ma ba mu samu ba mu eh mana.
Haka yake jika Annabi.
Kuma ya gaya mana kawai da ambatan manzan Allah ne ya samu girma, ya samu tarraki, ko ba haka bane? Bi zikirin Rasulullahi
Wa artaki.
Shehu Ibrahim. Na ma rasa inda zan danka. Shehu Ibrahim. Baiti 8,000. Baiti 8,000. Wata rana na ji wani mai wannan da na ce wannan mutumin zai kashe ni. Wai o haddiru kadai inda mamsha Muhammadin. Na je Madina na samu wani guri, ƙasa ce kawai nake goga kumatuna. Na ce zama ina ma Annabi ya taka nan gurin.
La ilaha illallah. Subhanallah. Subhanallah.
Ya Allah. فيا ربي قرر للعيون بأن أرى سوى الحق من ذا القرن زالا وزال ويعلو لواء الهاشمي وقد حوى لواء الغي والطغيان وهو تعالى إليك ولا أرجو سواك فإن يكن سواك منالي ما قبلت بس. إن دي wani annabi ne sakamakona, ku gaya musu ba ni so kawai abin manzan. Shi yasa ya ce mana walima la, dan me za ku ce ban riga su zuwa ba? Wa izul abdi
Izu maliki.
In dai annabi ya zama al'anbiya jami'uhum ahya'u lamma atal bait al muqaddas ja'uka Ko salla bihim wa hum ladayhi wila'u kana al imamu.
Salla bihim.
To in dai annabi ne imamu cikin annabawa, izul abdi izu maliki.
La ilaha illallah. Jika annabi.
Ibrahim. Akwai wanda shi ba kwamishina ba ne, amma shugaban ma'aikatan gidan gwamnati ne shi. Ko ba haka ba ne? Ko babu shi? Shi ba kwamishina ba ne, amma shugaban ma'aikatan, to ya za a yi da shi? Assalamu alaikum warahmatullahi. Ina. La ilaha.